Mutanen gida, sunana Hajiya Bilkisu, ni Yorubawa ne, na zo daga kasa Ekiti. Na gada wannan aiki maganin gargajiya a hannun mamana domin taimako al'umma. Na gaya muku lokacin da ina karama, tun da ina karama shine mamana yana koya mun wani aiki. Zai kai ni cikin gona ya ce, to gashi wannan ganye, in an hada shi da wannan shine zai yi maganin wannan. Shine kuma ya daidai ina yi wannan aiki. Alhamdulillah rabbil alamin. Tun da ina yi wannan aiki, na gani mutane masu kuka, Allah yana ba su dariya, saboda ba ni ba ne. Kamar yadda nike gaya muku, ni ba mai magani ba, Allah shine mai magani, ni mai bayarwa magani ne. Shi sa kullum ina cewa la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ba ni da wani ƙarfi a bayan Allah, saboda shine yake bani ƙarfi wanda ina yin wannan aiki. To yanzu shekara ya kawo mu kuma za mu fara garabasa mu inda kuka sani Hajiya Bilkisu, saboda akwai wasu wanda suna cewa suna so su sha magani na, amma to karfinsu bai isa ba. Amma to gashi yanzu na kawo shi. Komi abun da yake dame mutum, a zo da 4500, 4500. Mutane 10 wanda sun zo da sassafe, su za su biya 3500. Me damuwa wanda ka je nan ka je can, Allah bai biya maka buƙata ba, saboda Allah ne yake biya buƙata. A zo a same ni, ni da kai na kari ki ce ya kare, saboda kin kai shekara na baki haihu ba, kina kuka. Ni da kai na, kin gani, shekara na 53, gashi na da togaye a hannuna, kyauta Allah. Allah ya bani, in dai zai iya ya bani, kai ma zai iya ya baka. Kamar yadda na gaya muku, akwai wasu wanda sun sha tafiya da yawa, irin wannan tafiya yana kai su suna amfani da bayan gida mara tsafta. In sun amfani da bayan gida mara tsafta wannan haka, sai su gani cewa bayan kwana 2 ko 3 suna jin kaikayi, suna jin fari-fari abu yana fita, ana fisari da zafi, ana fisari akwai jini-jini a ciki. Irin wannan a zo, insha Allah, Allah zai biya muku buƙata, ba ni ba ne. Na gaya muku, ai kun sani Hajiya Bilkisu sunana ba ɓoye yake a gari a north, a duka arewa gaba ɗaya ba ɓoye yake ba. Komi damuwa, kin gani iri wannan abun kuma in ya zo ya daidai a cikin mace ko namiji, zai iya jawo abun da yana cewa rashin haihuwa. In an yi aure ya kai shekara 1 kuma ana saduwa daidai kuma ba samu karuwa ba, iri wannan shine lokaci ne za a ce mutum yana da rashin haihuwa. To a zo, ba mu ba ne za mu baka yara, Allah shine mai ba da shi, ba mu ba ne. In an zo za mu san inda za a yi. Amma akwai wasu mutane, ku saurare ni sosai, saboda wani shekara in muna yi, wasu ba za su ce ba su ji ba. Akwai wasu wanda za su zo wanda ba za su samu magani 4-5 ba. Dalili, mai fibroid ba zai samu 4-5 ba, mai ovarian cyst ba zai samu 4-5 ba, mai tubal blockage ba zai samu 4-5 ba. Namiji kuma wanda yana da ƙarancin manil ba zai samu 4-5 ba. Namiji wanda kuma ƙwayoyi halitta sun mutu ba zai samu 4-5 ba. Za su samu abun da muna ba da shi da, zai samu 50% discount. Za a yi mishi rabi, zai biya kuɗin rabi. Kamar misali, muna karɓa 10,000 da, misali ana karɓa 10,000, amma an zo a cikin garabasa nan za a biya 5,000 kenan. 5,000 ne, amma an sassauta shi 1,500 shi ma. Kowanne da aka so 4,500 a zo da shi. Kai wanda kana da ulcer, a zo 4,500. Wanda akwai ruwa a mama kuma ba jego kike ba, 4,500 a zo da shi. Kana da ciwon gwiwa ne, ciwon jiki, baki yana wari, jiki yana wari, ba cewa baka wanka ko baka goge baki ba. Masu basir ku zo, komi ko yaranku, komi damuwa a zo da shi. Wanda bai sani ba, in kun zo kowa sun san Hajiya Bilkisu, ni zan gaya muku bai san shi ba, za ku same mu. Kamar inda nike gaya muku kullum, a daidai yana yi sai da gaskiya, sai kun zo.
Hajiya Bilkisu mai magani, ga mai magani, ku zo ga magani.
Hajiya Bilkisu shahararriyar.